Duk wanda ya zagi annabi ko ba a kashe shi ba, ya daina rayuwa mai daɗi. Ko ba ku gane ba? Yanzu kaddara da ta kashe, da ta zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce ba a kashe ta ba, tana hannun wa? Jami'an tsaro. Ana ta gudanar da bincike na ƙarya. Ko iyakanta da yake na ce muna ta bincike da kujira za mu yi hukunci, iyakanta kenan ko? To ba za ta yi rayuwa mai daɗi ba, dan ba ta isa ta fito ta yawo a titi ba.
لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله.
Wallahi annabi ya ga soyayya insha Allah. Ke yasa annabi yake faɗi lokacin kafin ya bar duniya, yake gaya masa habbansa, yake cewa nan gaba za a iya yin wasu mutane da ɗaya daga cikinsu yana burin da zai ba da fansar mahaifiyarsa da iyayensa da komai nashi da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka, kawai ya ganni kawai ya ce zai yi. Ya ganni kawai, ya kalle ni kawai ya ganni ya ce zai yi. Annabi ya ce a nan gaba za su zo. Kuma da wa yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da al'ummarsa ne, mu da muke yanzu rayuwa.
لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله.
Ba za ka taba jin wannan ba. Yanzu duk wa'innan da suke ta hayaniyan nan, wallahi ina rantse maka da Allah, wallahi dukkan wanda suka yi wannan Allah wadai din, idan da a ce ba a kashe ta ba, kama ta aka yi ana so za a yi mata wa, kama ta aka yi aka kai ta kawai kotu, ba za ka ji maganarsu ba. Ba za ka taba ji ba. Wannan magana ce a ajiye ki. In kuma ka ce a'a, yanayi aka yi na san haka, sai mu ce wanda aka yi a baya ka ji muryarsu?
لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله.
Allah ne ya ce am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ko dai abin da yasa suke yin watsi da lamarin annabi, ko dai ba su san manzon Allah ba ne. To mun fi kyautata zaton akwai alamu na rashin sanin waye annabi. Ko kuwa, ko ba ku gane haka ba? Ba su san annabi ba ne. Musulmai yau kusan da yawa ba su san waye manzon Allah ba. Shi yasa wasu a yau da boko ya musu yawa sai ya haɗu da rashin sanin waye annabi. Da haka an taba annabi sai ga to me a ciki? Ai ordinary person ne irin su. Tunaninsa kenan. Da yawan su wallahi tunaninsa kenan. Ai mutum ne kawai irin limamin unguwarmu. Ai ba wani mutum ba ne, ba wani abu ba ne. Wani ma sai ta haka balarabe ne ai. Ai ba wani abu ba ne. Ba su san shi ba. Wasu ba su san shi ba. Ai idan ai abin da ya haɗu akan hakan akwai jahilcan waye annabi. Amma yanzu mu da muke karanta tarihin annabi mun san annabi sallallahu alaihi wasallam gwargwadon abin da muka sani. Ai muna jin zafi saboda mun san waye annabi. To kaga yanzu me ya rage mana? To ya rage ga yanzu ya kamata a cika duniya da yawan faɗin waye annabi da tarihinsa gaba ɗaya.
لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله.
To kun wannan fa da kaga suka kashe ta, jundun ne min junudillahi, rundunoni ne daga cikin rundunar Allah, Allah ne ya aiko su. Ko ba gane ba? Wallahi ko mutane ba za su iya ba, wallahi Allah yana da walillahi junudus samawati wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san yawan rundunan Allah. Kuna tunanin mutane ne kada su kare manzo Allah? Je ka bibiyi labari, tarihi, ka tabbatar da cewa ba mutane ne kada ke iya kare manzo Allah.